بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن، وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بالنبيين بغير حق ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه غر الميامين وأزواجه أمهات المؤمنين وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Godiya da yabo da jinjinawa su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya ni'imta mu da ni'ima ta musulunci, kuma ni'imta mu da ni'ima ta haɗin kai akan addinin musulunci da sunnar Manzon Allah
sallallahu alaihi
wasallam, har ya haɗa fuskokinmu bayan ya haɗa zukatanmu. Mun daɗe muna sanayya da juna da ƙaunar juna ta cikin zuciya, amma da yawa ba a haɗu da juna a fuska da fuska ba sai a nan. Muna godiya gare shi da ya ba mu damar ziyartar ku a wannan masallaci, ɗakin Allah mai albarka, Masjidul Fath, da ke wannan birni, zuciyar tarayyar Turai, birnin Brussels da ke nan ƙasar Belgium. Samun dama irin wannan Dama ce mai muhimmanci gare mu da ku gaba ɗaya. Shi yasa muka yi tafiya ta dubban kilomitoci, muka tsallaka nahiyoyi, ba kawai nahiya ba, muka tsallaka ƙasashe, ba kawai ƙasa ba, har Allah ya kawo mu gare ku a nan. Kuma kuka fito daga yankuna daban-daban, sawa'un na nan ƙasar Belgium ko na maƙotanta ko na bakin gaɓar da ke tsakaninta da waɗansu ƙasashen, kuka zo muka haɗu da ku. Duk wannan saboda muhimmancin addininmu a wurinmu da kuma muhimmancinsa a gare ku. Wannan dalili ya sa kuka ga malamai kusan dukkansu sun nuna muhimmancin addini ga rayuwarmu. Maganar Malam Abdullahi wanda ya fara yin magana, Allah ya masa albarka.
Amin.
Muhimmancin addini wanda shi yake shaping kwakwalwarka, ya daidaita tunaninka har ka gane muhimmancin waɗanda sanadiyar suka shigo duniya. In ba addini ba, ba wanda ke gaya maka iyayenka suna da muhimmanci. Dukkan mun yi karatu, ka yi firamare, ka yi sakandare, ka yi jami'a, har ka kai ƙololuwa, amma ba taɓa zama da kai an koya maka muhimmanci da darajar iyayenka ba, sai a addini. Har ka gama zama ne za ka zama a boko, ba wanda zai zauna ya gaya maka ga daraja da haƙoƙin iyayenka, sai dai a koya wa iyayenka haƙƙinka kai. Amma kai ba za a koya maka haƙƙin iyayenka ko a ce maka wajibi ne ka yi wa iyayenka kaza ba. Haka kuma sanadiyar addini ya sa maganganun Sheikh Ahmad Tijjani, hafizahullah, ya nuna muhimmancin shi kansa addini a cikin rayuwarmu, da yadda Allah ya ni'imta mu da ni'imar addini sai zama rayuwarmu tana da sauƙi. A madadin mu bari rayukanmu suna regulating ɗin rayuwarmu, a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawa, sai zama mun yarda Ubangijin da ya halicci rayukanmu ya zama shi zai riƙa regulating rayuwarmu. Ni'imar addini ta sa wannan. Shi yasa Allah ya ce ya gama cika ni'ima wa ɗan adam da Allah ya zaɓa masa addinin musulunci. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa shi ma duk maganarsa akan ni'imar addinin musulunci da yadda za mu gode wa Allah akan addinin musulunci, mu kuma yi haƙuri akan hukunce-hukuncen Allah na addinin musulunci, mu yi haƙuri akan ƙaddara da Allah ya hukunta ga ɗan adam. Wannan duk addini ya sa. Ya sa wanda ba musulmi ba bai san wani abu shi ƙaddara ba. Wanda ba musulmi ba zai iya kashe kansa idan baƙin ciki ya dame shi, don ya san bai da solution sai ya fita a duniya. Addini ne kaɗai ke iya sa mutum ya gane wannan. Jama'a, mu gode wa Allah akan addinin musulunci.
Alhamdulillah.
Babu wata ni'ima da Allah ya wa ɗan adam sama da wannan, wa kafa biha ni'ima. Tunda magana ta ce ta ƙarshe, kuma wannan maganar za ta zama cikamakin karatuttuka da za mu gabatar a wannan ziyara da muka kawo. Ni zan tattare dukkan abin da muka faɗa a baya da wanda muka faɗa a nan ne, da nuna muhimmancin wannan ziyara tamu. An yi ta ganin maganganu da comments a duk irin da aka yi posting ɗin maganar ziyarce-ziyarcenmu da karatuttukanmu. Masu faɗar alheri suna faɗa, waɗanda su suka fi yawa, Allah ya tara mu akan alkhairin. Masu faɗan ba daidai ba su faɗa, waɗansu kuma suna tambaya, menene muhimmancin irin wannan ziyara? Ba a wa'azi a gida ne, me yasa za mu yi wa'azi a waje? Babu waɗansu musulmi ne a can, me yasa ba za mu ziyarce su ba, za mu zo nan? Babu ƙauyuka ne da ba musulmai, me yasa ba za mu je can ba mu yi da'awa? To ga amsa.
Na'am.
Mun dace da cewa lokacin da aka kira yaro ya yi karatun Alƙur'ani ba tare da na sani ba, sai karanta ayar da dama ni ma ita zan karanta.
Allahu akbar.
Ta ce ayar Suratul An'am, "Qul siru fil ardi thumma anzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin." Kamar amsa ce ga masu wannan tambaya. Allah ce ku yi yawo a bayan ƙasa, ku yi tafiya mana.
Da haka ne za ku ga yadda Allah ya gama da masu ƙaryatawa, yaya ƙarshensu ya kasance. A cikin Alƙur'ani wurare da yawa Allah ya ce a yi yawo, a fita, kar a zauna a wuri ɗaya, idan ana so a fahimci haƙiƙanin addini da ni'imar Allah akan bayi. Masu iya magana sun ce tafiya mabuɗin ilimi. Tafiya, manufar tafiyar mu abubuwa guda uku ne. Wannan tafiyar tamu ba ita ce ta farko ba, kuma in Allah ya ba ita ce ta ƙarshe.
Insha Allah.
Manufa ta farko ita ce manufar da'awa da kiran mutane zuwa ga addinin Allah. Ita da'awa ana yin ta ne kashi uku. Wanda baya ciki a kirawo shi, wanda yake ciki a sa ya aikata abin da ya kamata a yi a ciki, wanda yake ciki yake aikata abin da ya kamata a tabbatar da shi ya tsaya a kai har ya mutu. Da'awa za ta ƙare?
La.
Ba za ta ƙare ba. Kafirai ba za su ƙare ba. Marasa imani ba za su ƙare ba. Shi yasa za mu ci gaba da yin da'awa matsawar rayuwarmu. Wannan ita ce hanyar da muka gada a wurin annabawa. Kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Sannan waɗanda suka yi imani, akwai da yawa daga cikinsu waɗanda har yanzu sun yi imani amma ba su gane menene imani ba. Akwai waɗanda za a ce da su qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Su musulmai ne amma imani bai zauna ba a ransu. Da'awa ita za ta sa imani ya zauna. Waɗannan su ne 'yan cikin gida, su yi abin da ya kamata a yi a gida. Sannan waɗanda suke cikin gida irin kuna yin abin da ya kamata, kullum muna yabawa, amma ana so ku ƙara saboda wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ka ci gaba da yi har ka mutu. Ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ku bar mutuwa ta zo ta same ku face kuna musulmi. Da'awa ita take sa in ana musulunci a tsaya a ci gaba da yi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya ga dama, da a ranar farko da aka fara ikra ba za a tsaya ba sai an gama da dukkan Qur'ani. Kuma Allah ya yi alkawari ya ce in na koya maka za ka iya, sannu uka falatansa. Da Allah zai iya duk ranar ya iya sai ce a je a ta aiki. Amma sai Allah ya sa ana koyarwa kaɗan kaɗan, ana aiki kaɗan kaɗan har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Ranar da wahayi ya ƙare, ranar aka ce to kuma ka fara shirin za ka bar duniya. Saboda da'awa in babu ita to sai dai a bar duniya. Shi yasa ana saukar masa da ja'a nasrullahi wal fathu, to kawai fasabbi bihamdi rabbika, kai ta tasbihi kawai zaka bar gari. Kuma haka aka yi. Wannan rayuwar tamu, wannan da'awar ita ce rayuwar ai. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana Alƙur'ani, idan za a yi da'awa ba zama ake kai a zo a same ka ka koya wa mutum ba. Tashi za ka yi ka je ka kai inda da'awar take buƙata har can. Ai Annabi Nuhu ya fi mutanensa daraja. Da sai a ce ku zo wajensa ku koyi addini, sai Allah ce inna arsalna nuhan ila qaumihi, kai ka tashi ka je ka same su. Su arna ne fa, shi kuma ba wai kawai mumini ba, shi annabi ne rasul, amma za ka ce je ka kai musu. Suna da darajar da Allah zai ɗaga malami annabi ya ce je koya musu. Ku ba ku da wannan darajar da za a taso a zo muku? Dukkan annabawa a cikin mutanensu Allah ne ke tura su ya ce ku tashi ku je. Thumma arsalna rusulana tattara, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiy, duk lokacin da wani annabi ya tafi sai a kawo wani, ka je ka same su. Wa laqad wassalna lahumul qawl la'allahum yatadhakkarun. Manufa ta biyu ta irin wannan tafiya ta ziyarar da'awa shine saboda muna ganin alheri da tasirinsa. Muna godiya wa Allah akan wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ɗaya ya shiryu da sanadiyar wa'azinka ya fi maka alheri sama da duk abin da za a baka a nan duniya, ko da ya kai humurun na'am.
Da yawa daga cikinku ba ku taɓa haɗuwa da ɗaya daga cikin waɗannan malaman ba, ko kuka fi yawa waɗanda ba su taɓa ganin su a zahiri ba. Yanzu idan wa'azi da ka ji na Malam Ahmad Tijjani ya taɓa maka tasiri, ka daina wani sabo ko ka fara aikata wani alkhairi ko ka ci gaba da wata ibada, baka gan shi ba, yaya kake tsammani in ka gan shi ka ji daga bakinsa?
Allahu akbar.
Alheri nawa za a gina? Sannan idan kana sauraro kai kaɗanka kake ji, yau ga kunan ɗaruruwa kun zo kun taru a gabanmu, kuna ta kokawa da juna. Wani yana so a ce ya ga malami ya yi hannu da shi kaɗai. Wallahi daga ganin wannan ka tabbatar saboda Allah yake son sa, saƙon Allah yake ji. Kana tsammani zai bar shi kuma malamin wata rana ya ce kaza haram shi kuma ya wasa da shi, ko ya ce kaza wajibi shi kuma ya wasa da shi. Ai addini ba abun wasa ba ne. Ba komai za mu ba ku ba. Addini nan kaɗai ya sa kuke ƙaunar mu. Aka shigar mana da wani matashi, fuskarsa ta murtuke, da ƙyar ya samu ya shiga cikinmu, aka ce kuka ya yi saboda yana so sai ya zo ya ga Malam Aminu Daurawa. Wannan ƙaunar saboda waye? Saboda Allah. Yanzu ake ta koran mutane suna zuwa suna tsayawa a nan. Ba wani abu zan ƙara mishi ba, ya mannu da ni kawai ya ɗauki hoto. Shi a tarihin shi a ce gashi nan tare da ni. Wani duk ba don komai ba saboda Allah ne. Haka akwai tasiri mai yawa, akwai tasiri mai ƙarfi na sila tsakanin harshen mai faɗa idan ya fito daga zuciya da kunne mai ji idan ya haɗu da zuciya. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid.
Allahu akbar.
Saboda haka kuna da muhimmancin da dole mu ɗauko addini mu zo mu ƙara tallata muku shi. Akwai wanda bai fara wasu ayyuka na addini ba sai dan da ya zauna gaban wani malami sai ya ji Allah ya buɗe zuciyarsa. Kuma mutum ɗaya ya shigi ya fi maka, ballantana mutum 100, ballantana mutum 1000. Wa ya gaya mana cewa waɗanda ka karantar a gida da su Allah zai baka rahama? Baka sani ba, za ka ci gaba da yi ne har ka kai wanda Allah kaɗai ya san da shi ne zai yarda da. Mu masu kwaɗayin lada ne, duk inda lada take za mu kai kanmu wurin, kuma muna nema a wurin Allah. Mu ba ma neman komai a wurin ku sai dai idan mun faɗa ku karɓa. Ku ba kwa neman komai a wurin mu sai dai mu faɗa ku karɓa. Abun faɗan ne babu ko jin ne babu, don haka sai mu zo mu haɗu mu faɗa ko kuma ku karɓa. Sannan dalili na uku shine mu ma muna buƙatar ƙarin ilimi. Ita wannan da'awar tana buƙatar working experience. Mutumin da ya goge yana karantarwa a masallacin unguwarsu kaɗai, gogewarsa ba za ta kai mutumin da yake karantarwa a masallatan unguwarsu ba. Wanda yake koyarwa a masallatan unguwarsu ya goge sama da wanda yake koyarwa a masallacin unguwarsu, amma shi kuma bai kai wanda yake koyarwa a masallatan garinsu ba. To ina ga na jiharsu, ina ga na ƙasarsu, ina ga na nahiyarsu, ina ga na duk duniya baki ɗaya. Kullum muna buƙatar ƙarin ƙwarewa. Annabi mu annabi ne universal, don haka mu ma wannan universality akwai siffarta a tare da al'ummarsa. Annabi mu ba annabi ba ne na locality, kamar yadda ake tura wani zuwa iya mutanensa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na kowa ne, mu ma na kowa ne cikin al'ummarsa. Muna karuwa akan salon da'awa, muna karuwa akan yanayin duniya. Yanzu akwai abubuwan mamaki da yawa da na tabbatar Malam Ahmad Tijjani da ya zo zuwan farko bai taɓa tsammani haka al'amarin yake ba idan yana karatu a gida. Yanzu ya gani, ba sai ya karanta a littafi ba, ba sai wani ya gaya masa wanda ya taɓa zuwa ba, sai kun yi magana ba, shi da kansa ya karanta. Kuma na tabbatar da yardar Allah sai kun ga tasirin sa a karatu. Ka gani? Ga Malam Aminu Daurawa zuwansa karo na biyu, yanzu ya zo a matsayin wayayye, ba farkon zuwa ba ne. Malam Ahmad Tijjani nake ce masa ka ban mamaki.
Ka taɓa zuwa Turai ba, amma da ka zo sai ka zama a ko'ina muna sa ka a gaba kana baza capacity.
Capacity.
Wallahi, ko ina muka je sai ka ga yana jagoranta. Wata baturiya in ta gani sai ga kamar ta ce labbaik Allah. So daga gani kaga siffar addinin musulunci. Alamin Daurawa ga addini ga annabi ana, amma ba farin gemu. Amma wannan in ka gan shi kai kanka ka san wannan ba wasa, addini zalla. Da muka zo shiga Daga airport to the point of entry mu Paris ne.
Allah ƙara lafiya.
Malamin Daurawa shi ya fara shiga, haka ja ka buga masa stamp aka ce shige. Ni ma aka buga mu, amma malam sai da aka tsaya kuma aka tambaye shi yaya. Zan je wurin ka, ina ne masaukin ka? Ya ce kar ka daga gaya masa. Muna godiya ga Allah. Waɗannan damammaki ne da muna cin albarkacin addinin musulunci. Yau addinin musulunci ya kai yadda a Turai za mu zo mu ga katafaren masallaci irin wannan. Kaga waɗannan fuskokin mutane da alamar annuri na addini da 'yancin addini Turai fa malam. Kuma a Belgium, heart of Europe. Tsakani da Allah, a ce maka ba wa'azin mutum ɗaya ba, ba wa'azin mutum, ai ta yin karatu irin wannan kusan wuni aka yi tun daga sallah azahar kuna jiran mu a nan. Yanzu ƙarfe wajen 6, 6 ma ta wuce, ana ta karatu har yanzu. Kai ka tabbatar addini ya wuce duk inda kake tsammani.
Allahu akbar.
To bari in gaya muku babban abin da ya sa ba za mu gushe ba muna ci gaba da ziyartar ku. Akwai target ɗinmu babba a nan gaba.
Oh.
Mun hango wani babban romo ne a Europe. Ana da ƙididdiga na wanda kowa ya ittifaki da shi. The fastest growing religion in Europe is Islam. Addinin da ya fi kowanne haɓaka da ɗaukaka da cinye gidan kowa shine addinin musulunci. Wannan abin da ya fi komi karɓuwa da watsuwa a Europe shine addinin musulunci. Ba za mu taso saboda shi mu zo mu ma a dama tare da mu ba.
Dole.
Yanzu ana da projection akan cewa ƙasashe, ƙasar Faransa inda muka fara zuwa ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa a Turai yawan adadin musulmi. Musulmin da ake gani suna iya kaiwa 20%, 10 to 20%. Ku kuma a nan da Belgium, duk ƙasashen nan da ake ganin ci gaban addini yana mataki na farko ko na biyu, duk da yardar Allah sai mun shige su. Mun fara da France, muka je Paris, muka shiga Germany, muka yi karatu a Essen, muka yi karatu a Hamburg, yanzu gashi mun zo nan Belgium, muna karatu a nan Brussels, gobe da yardar Allah muna Geneva, ƙasar Switzerland. Jibi muna da niyyar za mu je Rome, amma sai muka canza saboda dama na ce wasu malam in Allah da wannan da'awa ba za ta tsaya ba sai an je fadar Papa Roma. To amma yau an tashi da safe Papa Roma ya mutu, da haka ba za mu je can ba, sai an naɗa sabon Papa Roma kuma dawo. Ai tafiya ta yi albarka. Jiya nan fa muna Germany aka yi babban taro na Ahlus Sunna na Turai a Hamburg. Shugaban Ahlus Sunna wal Jama'a namu na Najeriya, Sheikh Abdullahi Bala Lau, da shi da Sheikh Muhammad Kabir Gombe, mun bar su, su sun yi Denmark, mu mun yi nan, duk aiki kenan. Mu haɗu da su a can, su sun fito daga London, mun fito duk a haɗu ko ina. In aka gama kuma su su watse a yi nan a yi nan. Haka za mu ci gaba da wannan aiki da yardar Allah.
Insha Allah.
A bayyana addini sai ya je ko ina.
Insha Allah.
Tunda dai mutane suna ƙaunar mu saboda Allah, kuma in mun faɗa za su ji, za mu kai musu ko ina ne in Allah ya so.
Kuma a cikin tafiya, ballantana ma tafiya ta addini, kowace irin tafiya, an ba mutum dama da kiki ko ba ƙauye ba, ba wanda in ya ga an yi tafiya zai ɗauka tafiya a banza take. Imam Shafi'i yake cewa ai tafiya tana da amfani ga ɗan adam da yawon duniya da manya-manyan fa'idoji guda biyar. Ya ce tagharrab anil awtani fi talab al-ula wa safir fa fi safari khamsu fawaid: tafarruju hammin wa iktisabu ma'ishatin wa ilmun wa adabun wa suhbatu majidi. Yace ka yi tafiya, ka bar garinku, ka shiga duniya, ka shiga nahiyoyi, ka shiga ƙasashe, ka shiga sasanni, ka shiga saƙonni, ka shiga ko'ina lungu da saƙo. Yace saboda a cikin tafiya da ka ganta akwai fa'idoji guda biyar. Ɗan gari ba zai sani ba, ɗan gida ba zai sani ba, sai ya zama bako a wani wuri kafin ya gano su. Yace abu na farko, tafarruju ham. Kana samun kai refreshing kwakwalwarka da zuciyarka da tunaninka. Idan damuwa ta dame ka, in kai tafiya ka kashe damuwar ke. Wani lokaci za ka ga wani abu ya dame ka, sa'ama da ka'aba, yawan zaman gida ne. In ka daɗe a gida, tun kana faɗa da maƙotanka, kana faɗa da matanka, kana faɗa da 'ya'yanka, har ka zo ka fara faɗa da kanka. Amma duk wanda ya fita yana tafiya, yanzu damuwarsa ta koma can, ya bar damuwar gida ke. A cikin tafiya akwai abin da zai sa rayuwarka ta canza. Za ka canza tsarin cin abinci, za ka canza abin nan tsarin magana da mutane, tsarin abubuwa da yawa naka zai canza, sai ka riƙa samun refreshment. Shine tafarruju ham. Idan kana da wata damuwa a gida, sai ka je ka ga damuwar da take waje, sai ka gane ta gida na fila ce. In aka barka ka zama local champion, za ka ɗauka komai a garin ku ake yi, sai ka fita ka gane ashe harka tana waje. Yan tsakanin ku da Allah da nan da can nan haka kuke? Ai da ganin idon ku ka san ba haka kuke. Shi yasa waɗansu mutane muna musu wa'azi a gida, ka ga ya kura maka ido, wata rahun yake damuwa ta dame shi, amma ku da kuka fito a nan malam, kowa aka gan shi ka san masha Allah. Waqti samu ma'ishati, akwai kuma neman kuɗi, neman duniya, neman amfani, neman arziki, sai ka fita. Akwai arzikin da ba za a taɓa samun sa a gida ba sai an je waje. Daga ɗan fitowar mun nan, wayannan malamai da yake ‘yan kasuwa ne, kowa fara magana ina. Yanzu jiya malam Guruntum ya ce shi ya bar Hamburg, ba kai shi bakin port ba, ya je ga ya ake import and export, shi ma ya fara awon kaji magana ta fara kamawa. Ana bin Daurawa a wancan zuwan shi, ina ne kamfanin motoci, ina ne kamfanin wane ne, yana so a tura masa mota kaza, in ya dan hau kwana 2 sai shigar da ita ya sake aikowa. To kaga haka kenan. Ni na fara shigowa Turai yau shekara 10. Kuma wallahi neman duniya ne fara shigowa da ni, ba karatun addini. Na fara zuwa Turai ta Switzerland. Ina gama PhD na, sai wata Cordoba Center of Peace suka ɗauke ni aiki a matsayin independent researcher, yi musu bincike. Ina da PhD akan bincike, akan ina da ƙwarewa akan harkar bincike, yi musu bincike akan harkar ta'addanci da sauransu a ƙasashen Afirka. Zauna ɗan bincike, zo nan ɗan gabatar musu, in sun ga abubuwan sun ɗan yi, a ɗauki ɗan daloli a ba. Da wannan abun ya sa na fara gane mu'amala da Turawa ta yadda za su baka aiki, ka zauna ka yi rubutu, ka rubuta wani abu na bincike ka yi, kuma su ɗauke ka nauyi su tura ka, ka je wurare ka je ka gama. To wannan shine iktisabu ma'isha. Na uku shine wa ilmu, akwai neman ilimi a cikin harka. Yanzu wani yaro ya zo yana tambaya akan cewa shi ya zo nan yana university, ya ake, ya zai kaza, ya zai kaza. Ai ba ma da universities ba ne a gida, amma wanda ya zo ya karatu a irin nan zai yi daidai da wanda ya karatu a gida? Wannan kan haddith wala haraj. Wa ada, sannan akwai koyon virtues na rayuwa.
Wallahi wani in ya gama taurin kansa a gida, in ya fito waje sai ya gane ashe shi ɗan ƙaramin ɗan iska ne. Wallahi sai gane shi ba komai ba ne, akwai wanda suka dama shi suka shi, to in ya koma gida sai ga ya laushi. Shi da a gida ɗauka shi wani jan wuya ne. Ashe wani zai iya lashe shi ma shi ba komai ba ne. Yanzu duk yadda muke magana akan yadda a gida ake da barayi, ake da wasu waye, ana jin tsoro, ana jin waye. Malam Abdullahi yake cewa yanzu ya samu invitation daga Isra'ila, amma yana tsoro ba zai je ba. Sannan ya ce ya je South Africa ya ga 'yan ta'adda sun yi masa kaza. Ashe akwai wani abun da in ka ga wani yana wata tsiyar, ka ce wannan kai ƙaramin alhaki ne, ka je wuri kaza, ka je ka ga asalin matsiyata wanda suka sha suka ƙoshi. To da haka ne ake koyon adab na zama da mutane, ya ake zama da mutumin kirki, ya ake zama da mutumin banza. Sannan ya kake samun ma kai da kanka, ka kiyaye wa kanka self esteem. Za mu zo cin abinci, saboda abubuwan da mutane suke ji. Mun zo da safe za mu yi breakfast a yau ɗin nan. Muka zo cin abinci, wanda yake da wayewa ta addini in ya zo sai ya tsaya, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Na sha ga musu nace in ka zo irin nan akwai ba kauye da zai zo daga gida, shi ya manta da maganan values ɗin addininsa, sai kawai ya zo ya ga an aje abu don kwaɗayi, kawai sai ta ɗauka yana ta ci. To za ka ci alade kuma za ka sha giya. Haka ne ko ba haka ba? In ka zo Turai ba haka ake ba, sai ka tsaya ka tambaya, sai ka bincika, saboda giya kamar ruwa ne. Kuma za ka sha miya, za ka sha kunu, za ka sha waye, dukkan su za ka samu akwai giya a ciki. Za ka zo cin nama, za ka zo cin waye ne, baka san wanne ne ba. Saboda haka muka zo za a ci abinci da safe, sai aka ce wanne ne a cikin nan na halal. To sai Allah ya sa ana tambaya ma sai aka samu a ce chef ɗin da ya abincin ma balarabe ne musulmi. Sai ce to karka ci wannan, wannan da kake gani ɗin nan kilishi ne amma na alade ne. Yau ma na ga kilishin alade. Amma wani zai ɗauka ya ga kai wannan kilishi ya yi kyau. Aka zo daidai ga kwai nan an soya guda biyu duka iri ɗaya ne, amma wannan an soya da mai na ga wanda muke ci, wannan kuma an soya shi da fat ɗin alade. Shi bature ba za ka taɓa iya raba shi da alade ba, ba za ka kuma taɓa iya raba shi da giya ba. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba? To wannan adab ɗin da iya gane cewa ka tantance abu, sai ka yi tafiya kafin ka gane wannan. Sannan wasu batu majiki, a tafiya ne ake yin abota, ake samun exposure, ake samun haɗuwa da manyan mutane da samun damammakin da in kana gida ba za ka taɓa haɗuwa da irin wannan mutanen ba. Na tabbatar ku shaidu ne akan wannan. Zuwan ku nan a ce yanzu a Turai kake zai sa ka samu damar da in kana zaune a Afirka har ka mutu ba za ka taɓa zuwa kusa da wani ko ka yi hannu da shi ba. Amma fitarka zai sa ka je kana matsayin bako, shi ma wani ya zo a bako, sai a ce yau kuma ka kai matsayin da za ka iya zama tare da shi. Shi ne suhbatu majidi. A cikin tafiya akwai samun damammaki na connections tsakanin mutane. Ɗan adam kuma yana buƙatar ɗan adam. A cikin tafiye-tafiye muka samu damar ganawa. Mu almajirai ba abun da muke sha'awa kamar mu ga malamai. Kai yanzu wani ɗan siyasa kana so ka ga manya-manyan gawurtattun 'yan siyasa na duniya. Kai ɗan boko kana so ka ga wane ne babba, in kana sha'awar wasa kana so ka ga manya-manyan 'yan wasa na duniya. Mu ba wanda muke sha'awa kamar mu ga manya-manyan malaman sunna. A cikin tafiye-tafiye mun haɗu da malamai waɗanda da sai dai ka karanta littafin su ko ka hange su a shasha. Haka dama ce ake samu a cikin tafiya irin wanda a zaman gida ba a samu. Don Allah ma zauna a gida? Ai tafiya kan yanzu aka fara.
Insha Allah.
Har yanzu amsa ake bayarwa. Sannan sai amfani guda biyu su kuma na addini. Wannan amfanin kowa ma zai same su, da musulmi da wanda ba musulmi ba. Amma kai musulmi za ka samu ƙarin amfani guda biyu. Amfani na farko shine samun lada da ake samu idan an fita an yi ziyara. Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, wani ya tashi zai je wajen wani saboda Allah, ba saboda wata minna, wata falala da wacce yake da shi a kansa ba. Mala'ika ya tsare shi a hanya ya ce, za ka je wajen wane, akwai wani dalili ne? Ya ce, ba dalili gaira anni uhibbuhu fillah, ina son sa saboda Allah ne kawai. Sai ce, to ni manzon Allah ne zuwa gare ka, Allah ya ce in ce maka shi kuma ya yafe maka.
In ba a fita an yi tafiya ba, za a je ziyara, za a sada zumunci? Ba zai yiwu ba. Sannan abu na ƙarshe shine yana sa Allah ya karɓi addu'arka. Mu muna son addu'a, kuma muna girmama addu'a, kuma muna so mu yi muku addu'a kamar yadda mu ma muke so ku yi mana addu'a. To matafiyi yana da wata dama ta musamman akan yin addu'a sama da wanda yake zaune a gida, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ingantacce ne a cikin suna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'ar mutum uku ba shakka sai Allah ya karɓa: addu'ar wanda aka zalunta, addu'ar matafiyi, da kuma addu'ar wato da uba zai yi akan ɗansa. Saboda haka addu'ar mu a yanzu a matsayin mu na matafiya kuma muke yi wannan tafiyar, muna ji muna neman ihtisabi a wurin Allah, saboda Allah muka yi, muna neman lada in Allah ya yarda karɓaɓɓiya ce. Allah ka gafarta mana. Allah ka yi mana rahama. Allah ya gafarta muku. Allah ya muku rahama. Allah ya amfanar da mu da ilimin da muka sani na addini. Allah ya amfanar da ku da ilimin da kuka sani. Allah ya amfanar da mu da addinin musulunci. Allah ya rayar da mu akan addini da sunna. Allah ya sa har mu mutu akan addini da sunna. Allah ya tayar da mu ƙarƙashin wato jama'a da tawagar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma masoyansa kuma mabiyansa. Allah ya shigar da mu aljanna gaba ɗaya. Allah ya amsa bukatunmu. Allah ya biya muku dukkan bukatunku na alheri. Duk abin da ka roki Allah da abin da za ka roki Allah na alheri, Allah ya baka. Duk abin da kake neman Allah ya tsare ka na sharri, ko za ka roƙa ko ka roƙa, Allah ya tsare ka da shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Ta me yasa aka ba Malam Mahmud ya yi su? Da ku aka ba.
Assalamu alaikum. Na'am.
Abin nan wanda za su iya juya ai ko a kan waye ko su iya juya.
To, assalamu alaikum yanzu. Na'am, akramakallah, cikin tambayoyi da aka yi akwai tambaya guda wadda ta shafi me ake ce mishi ciyar da iyalai. Tunda akwai wadda ta ba da misali ta ce mijinta bai ciyar da ita, kuma har tana da dama, ita tana da ƙarfin da za ta tafi, tana da ma ƙarfin da za ta tafi hajji, amma ya hana ta, ce ko ta tafi in bai yarda ba, Allah bai amsa ba. Kuma wayannan sun yi tambaya ne bisa abin da ya shafi kaman nake da suna ko
Ɗaya ɗaya.
Yes.
Guda guda.
Mutane ba mu malam shi. Eh, ba shi duka, shi ya san da zai. Akan kalla. Masa.
Ina ce wannan na aiki. Shi ke. Ba ku a taƙaice.
Yawwa.
Ko kuma kawai ga mun kawai. Na farko wanda take yin tambaya akan batun ciyarwa, saboda ina so mu yi a taƙaice ne kawai da Allah ku ya haƙuri, ba za mu yi doguwar amsa ba. Wanda ta yi tambaya akan ciyarwa, mace tana da haƙƙi akan mijinta na ciyarwa. Ɗaya daga cikin haƙƙoƙi da Allah ya ɗora wa mazaje akan mata shine annafaka, shine ciyarwa da ɗaukar nauyi. Shi yasa ma Allah ya ce namiji ya zama shugaban mace. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu. Idan ciyar da ita wajibi ne a kanka, idan ta ɗauke maka ya zama sadaka, in ba ta ɗauke ba ta ciyar da kanta za ta iya maka lissafi sai ka biya. Na'am.
Akan kalla, tambaya ta biyu, akwai wadda ta tambaya iyayenta sun rasu, ta ce to in ta ziyarce su sun sani ko ba su sani ba. To ban san ziyartar da take nufi ba.
Iyayenta sun rasu, tana tambaya akan shin za a iya ziyarar makabarta? Ya ana iya ziyarar makabarta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha fa inna miji ya halatta ga mace. Sai dai mata akwai dawabi da ka'idoji, saboda kar ya zama su je su yi shirmen da bai kamata ba a cikin makabarta. In dai mace tana da wannan nutsuwar ya halatta ta je.
Kuma ta je ta yi ziyara a makabarta. Shin iyaye idan ta je suna sani ko ba sa sani, wannan ba shine abin da ya dame ki ba. Ke dai ki je ki samu lada kuma ki yi musu addu'a, addu'a za ta same su. Za su san cewa kin zo ko ba za su san cewa kin zo ba, ba shine abin da ya dame ki ba. In sun san kin zo, me zai kara musu ko me zai kara miki? Damuwar ita ce ki je ki yi musu addu'a. Na'am.
Akan kala wani bawan Allah yake tambaya ce yaya ne, ya wani matakai mutum zai ɗauka saboda matsalolin sallah a wajen aiki da yake babu damar yi a lokaci.
Wannan ita ce tambayar da ɗazu aka tambayi Sheikh Amin Daurawa, kuma yanzu za a miƙa gare shi, shi zai yi dogon, shi zai yi bayani mai kyau akan wannan, saboda dukan ku ji abin da ya faɗa wanda ya a ka gama da nawa, saboda an ka miƙa mishi na gama kenan. Me ta ce akan haji? Eh, yawa, wanda dai tambaya dangane da hajji, shin idan tana da halin da za ta je aikin hajji dole sai da izinin mijinta? A'a, idan za a aikata farilla to ba a tsayawa a jira izinin kowa sai Ubangiji. Dole sai ta yi sallah, to haka aikin hajji. Amma idan umara za ta je ko za ta tafi aikin hajji na biyu bayan ta je na farko, wannan dole sai da izinin miji.
Ya dace ta tafi ba tare da muharrami ba?
Wannan kuma wani abu ne da malamin Daurawa shi ke faɗa.
Akan kalla ga wata tambaya, shi kuma wani bawan Allah yake tambaya kamar a cikin opportunity da yake samu nan ga ya dace ya samu ya sai abin da aka sata don ya saida shi.
A baya halatta. Idan an haramta maka abubuwan sayarwa a nan suna da yawa, kuma duk abin da aka haramta a Afirka a nan ma haram ne. A idan nan ba a haramta shan giya ba, sai ka yi cikin giya. Wannan ba daidai ba ne.
Kuma wannan godiya ce yake ya ji daɗi matuƙa da
Kuma muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Amin. To akan kalla ga wani bawan Allah wanda ya ce shi kuma duk abubuwan da yake yi sai ya samu matsala bisu wanga ya tambaya wai kamar wanda wanga za a bashi duk abin da ya so yi kuma sai ya samu matsala.
Wannan abin da ta rubuto da ajami shine wai tana so a yi ko yana so a yi wato a yi wa'azi akan zaman aure a nan saboda akwai matsala. Haza wasala. To mun yi, don haka ku nemi karatun da muka yi bara duk akan zaman aure muka yi, sai ku saurara. Duk karatu in muka yi to ba sai an maimaita ba, an zo sai a sake yin wani daban saboda mu samu a ta covering issues da yawa. Kowa daga cikin kunnan da maza da mata ku nemi karatun da muka yi la zuwa mu a Germany. Matsalolin Germany shine irin matsalar duk iri ɗaya ne a Europe. Ku saurara, an yi magana akan haƙoƙin mata da haƙoƙin maza da kuma irin issues, peculiar issues irin naku na nan na Europe, tsakanin iyalai, tsakanin haƙoƙin mata, tsakanin wanda aka saka, tsakanin ɗan abun da ake ba wa mace, shin ita za ta ɗauki nauyin gida da shi ko za su raba ne, ko na namiji shi zai ɗauki nauyi. Wannan duk mun warware shi. Maganar tarbiyyar yara duk mun gama warware. Ku nemi karatun baya, kar ku rinka sa muna koma baya, ku ya kamata ku koma baya.
Sai wannan mai samun matsaloli da ke tambaya, ita tana samun matsala duk abin da ta so yi, shine take tambaya me za a bata, duk abin da ta gwada ne ya ki.
Sai ni wannan ma sai malamin Daurawa.
Shi wannan wani bawan Allah yake tambaya, yana aiki nan yana samun salary, ya ce yana biyan me ake ce mishi impôt.
Tax.
Tax. Don sai ya tambaya in yana biyan haraji kuma zakka ta hau kan shi, in haka ne ya tsarin shi?
Eh, sosai, ko a ƙasashen musulmi ma ana biyan haraji daban, zakka kuma daban. Wannan zakka haƙƙin Allah ne da zaka ba wa talaka, wancan kuma haƙƙin gwamnati ne da zaka ba wa gwamnati.
Akram kallah.
Zakka ba a ba wa gwamnati, saboda haka wancan daban, dole sai ka ba da haƙƙin. Kuma wani dan Allah, in ba ma rashin basira ba, ta yaya za ka yi ka tunanin cewa wai zakka har ya kai abin da za ka tsaya kana tambaya a kai? Zakka ba kowane kuɗi ake kira ba. Idan za a baka, idan za a cire tax, in kana da movable property akwai tax ɗin shi.
In kana da immovable property, akwai tax ɗin shi. In kana da business ko company, akwai tax ɗin shi. In kana salary, akwai tax ɗinsa. Mu fa a musulunci ba duk waɗannan abun da na faɗa guda guda huɗu duk babu zakka a cikin su. Zakka fa babu a cikin property. Zakka sai kawai abun da kayan gona da dabbobi da kayan sayarwa, sai kuɗi zalla. Sannan a ciki kuma in ka zo 1 over 40 ne kaɗai tax, kuma ana iya ce maka 10%.
21% ba.
Amma musu ya ma wuce haka.
Akar makalla, shi abin da yake nufi a cikin salary wa.
Ji kawai, bai kamata mutum ya tsaya yana wani inda inda akan zakka har ya ɗauka wai don ya biya tax wai ya biya zakka ba. Kawai ita zakka sauƙi ne a cikin ta. Duk mumini ya kamata a ce ana sa zakka kawai ya cire ne ya bayar, saboda arhar da take ciki ta yi yawa. A cikin 100,000 ba za ka ba da 2,500 ne. A cikin 100,000 za ka biya nawa? Ba fa 5,000 ba, za ka ba da 2,500. A ba nawa ne wannan arhar na?
Akramakallah, shi kuma wannan yake tambaya wai yana so ya arme amma mahaifiyar shi ba ta son matar, yarinyar da ya samu, wace shawara za a ba shi?
Wannan ka saurari karatunmu na tafsiri a cikin azumi, insha Allah za ka ji amsa. Idan mahaifiyarka ba ta son yarinyar da za ka aura, idan dai a shawara ce, ka nemi wata. Saboda Allah ya ce fankihu ma ɗaba lakum, ai suna da yawa minan nisa. Duk wanda za ka samu matsala da iyayenka a kanta, ka hakura da ita, iyayenka sun fi muhimmanci. Akwai bambanci da wanda zai yi aure iyayensa su ki, da wanda ya aura suna zaune lafiya iyayensa su ce ya saka. Wannan shi ne wanda muka ce za ka iya ka ce wa iyayenka ku yi haƙuri idan matarka kuna zaman lafiya kuma kuna zaune a cikin ma'arufi. To Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna mata'atu fil ma'ruf. Wannan shi ne abin da za ka ce iyayenka su yi haƙuri. Amma in iyayenka ko iyayenki suka kike auri wani, suka tsaya suka cije, to akwai hikimar da Allah ne ya sa. Kawai ku yi haƙuri a ci, ka nemi wata na.
To akramakallah, wannan kuma takardun waɗanda suka zo daga Faransa ne, suka ce gaskiya su ma suna buƙata a tsara musu karatu a Faransa.
Ai ba Faransa kaɗai ba, wanda suka yi magana nan, kai ma kanka ka yi maganar Faransa. Saboda haka za mu zo mu sa karatun Faransa in Allah ya so, amma ba a wannan zuwan ba. Za mu sa karatun Italy ba wannan zuwan ba. Za mu sa karatun Spain ba a wannan zuwan ba. An Allah da ai zuwan yana da yawa. Yanzu dai ku ne dai yan Belgium, daga yanzu ku ya kuri, ba za mu sake muku ba. Ku tsaya ku yi adalci. Nawa ne population in Belgium?
11 11.
11 million ko? To yanzu wannan karatun ni yanzu da nake participating yanzu shi ne na nawa a Belgium?
Biyu.
A'a, wani gaskiya tsakanin ku da Allah. Na zo na yi ni kadai, na zo mun yi mu biyu, yanzu na zo muna yi mu uku, bai ishe ku ba? Ba sake karatu a
Malam ya dawo nan. Malam ka dawo nan. Ya dawo nan kawai. Ina gama.
Malam Abdullahi na shi.
Bari mutari. Mutari, su suna gani daga écran ne, daga can bisa écran ne a da kenan.
Malam Abdallah na ban san shi ba.
Ko?
Eh, na shi ma mutumin Najeriya ne.
Eh.
Ina a ina?
Eh?
Ina yake?
A ban san kowane gari ne exact ba, amma yana shi yana UK, yana Saudiya, yana ko ina.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Two questions have been sent across to me. The first one, she says, Assalamu alaikum, I am a student. I don't know if she or he, but I don't know why I chose she, unfortunately. But Assalamu alaikum, I am a student. And I beg for dua and risk-free life in Islam and worldly affairs and good ending with Kalima Shahada. May Allah grant it to you and all of us. Ameen.
Amin.
My question is, when I start business in this country like Airbnb location, if I don't pay tax, do I have any mistake? Is it haram not to pay tax? Do I tell the owners I will do the business with his properties even if I pay for my location? So, I think Prof. Mansour has addressed something similar to this issue of tax, but I just want to raise two concerns. Now, the issue of tax, because she also wrote something at the back of it that I need to also bring into our notice. In Islam, We as Muslims, there are two types of taxes. Number one is the one that is compulsory or a fee that we pay so that we can get protected, non-Muslims to get protected through a Muslim ruler, which is known as jizya, which does not apply to any one of us here. Because even though we're living in a non-Muslim country, but at least the security and every other thing is top-notch, making sure that there is fundamental human rights going on. Number two, if you are taking a location where you are doing a business like Airbnb, yes, you have to pay the tax of that location. Even in hotels, yesterday I was lodging in a hotel. Part of their conditions is you need to pay the city tax. You know, these are payments that you need to make to the government or to the owner of the property or whatever it is. So if you don't pay that, if they have given you to say, okay, the cost of accommodation is $5, for example, the cost of the tax, city tax is maybe $1, and then other municipality tax and whatever, it is 0.5. Total this question, if you're doing an Airbnb business, you cannot rent out a property. If someone goes onto your property in Airbnb and he wants to book that property, at the end of the payment, there will be a breakdown for that person to pay the city tax, right? So if you collect that due and you know that he sends it to the government, then you have to pay that. And Allah knows best. Secondly, the second question says, my question is concerning zakah of financial products. Sheikh, they are still asking about zakah. I don't know what's their concern with zakah. Zakah. So she says, term products such as savings that I only use in an exception of emergency. I think to address this, Shaykh al-Islam, I think Bin Baz has addressed this in Majmu' al-Fatawa. If I'm not mistaken, that is chapter 14, I think number 30. He spoke about there is no exception on saved money for zakah. If you have the money saved in a bank or you have it wherever it is, as long as it has reached the nisab level, you have to pay it. Whether you are saving it for marriage, whether you are saving it to build a house, whether you are saving it for whatever reason, as long as it has reached the threshold, the nisab, then you have to pay that zakah on it. Differences of opinion of scholars has differed in terms of things that are zakatable or not. Just to make it simplified, anything that gives you money, anything that you and whatever it is, that also you have to remove zakah for that. Then you have one question.
The question is, it's not if it is zakatable, but the question is when we can give zakat. At the time, yes,
Okay, you ask the question. Okay, can you elaborate further?
at the time of the placement or each year.
You want to know the time to remove zakah.
Yes, the time is
There is no particular time in Islam to say you have to remove zakah in Ramadan or at Hajj or no. Once you have the money, it's according to the threshold, the nisab. Once you have that, maybe for example, let's say the nisab is 2 million naira, for example, right? And then you have a little bit above 2 million, or you even have exactly that 2 million. The scholar said you have to remove 1 over 40 for that amount. So you can decide to say, I want to remove my zakah in Ramadan. You can decide to say, I want to remove my zakah after Hajj. You can decide any moment. But there is also another way that they say you have 1 year till it runs through the cycle. If this year you give zakah and you have the nisab, and next year you don't have the nisab, you don't need to give zakah next year. But this year you have to give zakah. I don't know if you're still clear.
not total.
Sir, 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 the previous question, I think what the questioner wanted to know is that in these days, people rent houses from landlords and secretly they create Airbnb.
Yes.
So the landlord is not aware of what they are, the business they are doing.
Yes.
She's asking, is it incumbent upon them to inform the landlord what business they are doing?
Ah, okay. So, but I don't believe that's what it says here, but this is also another perspective, right? If you're getting a property from the landlord and you've told the landlord that I want to do this business, and you go and do a separate business against what has been documented as an agreement, then this is not permissible. It's just for me to tell you that, okay, please, I want to use your car to drive to the school, and then I use your car to go to do groceries. When you find out, I have broken the trust. It's a breach of trust between myself and you. So if someone has given you a property for something else and you use it to do another thing, and when the person finds out it's going to be a problem, then this is not permissible.
A lot is happening around.
I hope that Allah guides them, but really it's not permissible. If you use a property for something, stick to it. And if you want to amend it for or other thing, let it be in the contract as well. Because when the person finds out, they can charge you to court. Anything can happen. They can report it to the police and there will be an issue. Permissible. The nisab is 3,500 euros. This is the nisab here. I think most of you are earning more than that. So congratulations, you need to give your zakat. May Allah grant you this. Jazakumullahu khairan.
Barakallah.
Wato kun gano cewa wannan shugaban tafiyan namu shi yake haɗa ni rigima da wannan malamai. Duk fa amsoshin nan duk yana da su da zai baku a taƙaice, amma aka zo mai rikici sai a ce a bari in zo. Ana na kawo microphone sai a ce lokaci ya yi. Ni an tabbatar muku cewa ni sai an ƙwace microphone a hannun. Allah ya muku albarka. To za mu fara da sallah. Sallah rukuni ce a musulunci. Ba wani dalili ya sa a ɗauke maka sallah sai ka yi ta. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi ya tafi na ɗaukaka addini, amma Allah ya ce kai sallah. Wa iza kunta fihim fa aqamta lahumus salah. Idan dai kana cikin su lokacin sallah, Allah ya ce kai sallah. Amma yadda ta samu. Wannan yasa muna da wasu salloli guda guda ake kiransu salatu ahlul a'zar. Sallar masu hanzari, masu uzuri. Sallar matafi, sallar mara lafiya da kuma salatul khawf. Sallar yaƙi, sallar tafiya, sallar zaman gida, sallar mara lafiya. To in dai mara lafiya Allah ba zai ɗauke masa sallah ba. Matafi Allah ba zai ɗauke masa sallah ba. Mai yaƙi Allah bai ɗauke masa sallah ba. Wa kuke so a ɗauke wa? Na? Kun ga kenan sallah ba ta sauka a kanka sai ranar da ka rasa abu biyu. Baka balaga ba ko kuma ka balaga kana mahaukaci. In ba biyun nan ba, ba da za a ɗauke maka sallah. To amma akwai wasu abubuwa guda biyu, an kasa mai yin sallah a hali biyu. Akwai halin tsoro, akwai halin aminci. In ana cikin tsoro, wa in khiftum farijalan aw rukbana. Allah ya ce kuna halin tsoro za ku iya yin sallah kuna kan abin hawa ko kuna tafiya. Mun hawo jirgi da Profesa da shi Sheikh Ahmad Guruntum daga Ethiopian Airlines. Sai sallah asuba ta same mu a cikin jirgi. Haka muka je muka yi alwala, muka koma kan kujerunmu, muka ɗaura belt, muka yi sallah a haka. Saboda mu ce sai mun bari an sauka lokacin kuma sallar ya fita. Haka muka yi sallah a sararin samaniya. Shin jirgin nan gabas yake kallo, yamma yake kallo, kudu yake kallo, arewa yake kallo? Ni dai na ta masa da iƙama kawai ina gefe. Inda aka juya dai muna sallah. Saboda ita ce ita za mu iya. Ba yadda za mu yi mu ce kuma ba za mu yi sallah ba sai mun sauka. Tunda mun samu kanmu a sararin samaniya lokacin sallah yayi, haka muka yi ta a sararin samaniya. Wannan shine da'a ga Allah. So duk aikin da kake yi, kai kirƙecin ka ƙirƙiri lokacin yin sallah. Akwai wani likita na daɗe ina ba da misali da shi, yanzu haka wataƙila ma yana jin mu dan yana bibiyar karatuttuka, yana Australia, saboda ƙwarewar sama da gogewarsa suka ba shi wato zama ɗan ƙasa da shi da iyalinsa. Da aka kai shi wata ma'aikata sai ga ba masallaci ko ba mai sallah. Sai je wajen shugaban ya ce wajen cikewa na sa ni musulmi ne, ina yin prayer two time da rana. Azahar kenan da la'asar, ragowan zai yi a gida kafin ya zo aiki. Ya zan yi? Sai suka ce rubuta official yana neman a bashi time for prayer. Ya rubuta ya kai. Sai suka ce to ga wani office, sai aka yi masa booking ɗin office ɗin from kaza to kaza, from kaza to kaza. Sai aka ce wannan ɗakin an yi booking ɗinsa daga ƙarfe kaza zuwa kaza, kan kowa shi don't disturb from kaza to kaza. So da lokacin yayi sai ya je wannan ofishin ya sallasa shi kadai, ya sallama ya fito. A lokacin da yake sallar an ce kaka kwankwasa, kaka shiga, don wani ya yi booking ɗin wannan ɗin daga lokaci kaza zuwa kaza. Haka ya dinga yin sallah.
Kaga wannan shine musulmi na ƙwarai wanda ko ina ya je ya san da addinin sa yake tafiya, ba zai wasa da shi. Idan ka wayi gari cewa ma'aikatar ku ba ta bari a yi sallah, ka gane? To sai ka ga cewa ai lokacin sallah akwai farko, akwai tsakiya, akwai ƙarshe. Amma akwai gurin da aka ware don shan taba. Wani ya ce min shi gurin da aka ware nan don masu shan taba nan yake shiga shi ya sallah. Sai ya karɓi sigari ɗaya, in ya karɓi sigari sai ya shiga gurin kawai sai ya tada sallah. Kafin ya gama wani ya sai ya tashi. Akwai wanda ya ce min ma shi sallah ta sama a ban ɗaki ya ta don kan lokaci ya fita. Da ya rasa inda zai sallah sai shiga gurin wanka. Ya san larura ce ba a yin sallah ban ɗaki, amma ba ci aka yi ba ta yi ba. In ya kama ba gurin sallah sai nan. Saboda haka duk yadda za ka ƙirƙira wa kanka lokaci tunda ya dame ka abin, ka sa shi a rai ya dame ka, sai Allah ya kawo maka mafita. Amma yau in ka bar azahar, gobe za ka gaban la'asar. In ka bar la'asar, gobe za ka bar magariba. To kana nan kuɗi na taruwa, addinin ka yana lalacewa. Addinin ka lalacewa zai dinga a hankali a hankali. Sai a waye gari wata rana sai ka ce in na koma gida ma na haɗa biyar ɗin. Wata ran kuma sai ka ce kai ko ma ban sallah ba ai akwai wata rahama Allah. Shi ke ga mutum ya lalace. So kan ku yi wasa da sallah.
Allah ya kula, akwai ɗan karin bayani kaɗan kan shi wannan tambaya.
Na'am. Eh.
Bature ne doke ka aiki, kake mai aiki, yake biyan ka da lokacin da kake aiki da shi.
Eh. Eh.
Bisa ya dace cikin lokacin shi ka saci ka je ka yi sallah ko bai dace ba?
Eh, sosai. Ai ya ɗauke ka ne ba a matsayin bauta ba, aiki ya ce kai masa. Wannan kuma bauta ce ga Allah. Wanda ya halicce ka ba haƙƙinsa ne a gaba akan na bature ba? Yawwa. Akwai wani kamfanin China zan baka labari. Kuna ji? Wani kamfani ne na China sai suka zo Najeriya za su yi aiki, sai suka ce su ba za su ba da lokacin sallah ba. Aka kawo mana ƙarar su Hisba. Ba sun ce ba su ba da lokacin sallah ba, wani an tafi sallan ana daɗewa ba a dawo kuma wannan yana ci musu lokacin aiki. Sai su kuma ma'aikata suka ce ba su yarda ba. Aka zo muka yi yarjejeniya da su za su ba da minti kaza zuwa kaza, minti kaza zuwa kaza, kowa ya alwala ya sallah ya gama wannan lokacin ya dawo. To ba yadda za ka yi kai compromise akan addini. To bature ai ya san kai musulmi ne. In shi ya Lahadi ta yi tafiya sai yake coci. Kuma kun san abin da ya sa muke muku tsoro cewa duk abin da kuka ya shafi addini muke karfafawa ba ma ɗaga kafa, saboda kuna gurin da yake da hatsari. Yake da hatsari. Sai ka ga wani bai ma yarda da Allah ba. Sai ka ga wani ma ya daina addini. Wani sai ka ga kaza. To in ka tafi a haka kana ragewa, kana ragewa, kana sassauta, kana sassautawa, Allah wata ran sai ka wurgar da shi.
Ga tambayar ƙarshe da ita za a rufe.
Na'am. Eh.
Shi wani bawan Allah ne yake tambaya, ya ce to duk lokacin da ya tashi yin addini, musamman sallah ko wanga, to lokacin da yake samun matsala na waswasi, to yanzu abin ya fara bashi tsoro tunda wani bi har ya riƙa tunanin ko ma ya zama ɗan daudu in yana sallah.
Maganin wasuwasi in kai abu so ɗaya kaka sake. Ina fama da masu wasuwasi. Wani a aƙida, wani a ibada, wani a mu'amala, wani a zamantakewa. To kaka kuskura ka ɗaga kafa a wasuwasi. Wasuwasi shine ka ji abu bai baka maimaita wani. To in kai na farkon ko bai ba, ko zuciyarka ta ce bai ba, in dai kana da wasuwasi to kaka sake na biyu. In ka sake na biyu zuciyarka za ta ce ma yi na uku. Za ta ce yi na huɗu, za ta ce yi na biyar, to shi da har sai ka kai ga hauka. To da haka kakka sake. Tunda dai shari'a ta ce kakka sake, ko zuciyarka ta ce bai yi ba, dage akan yayi. Shike ka kawo da magani. Abin da ake kira urudul tijara, abin da ake juyawa domin a samu kuɗi, su ne wanda suke kira urudul tijara. Duk abin da za ka juya shi ya kawo kuɗi, a musulunci ana masa zakka. In dai ana juya shi yana kawo. Profesa ya gaya mana wasu abubuwa guda uku saboda sauƙin musulunci waɗanda ake kiransu wato abubuwan more rayuwa. Idan ka sai mota 100, ka ce motar nan na siye ta ne duk kwana uku hau ɗaya. Ta hawa ce, ba ta sayawa ba ce, ba ta haya ba ce, ba ta ajiya ba ce, ta hawa ce. To a shari'a ba za ka yi musu zakka. In ka gina katon gida guda biyu ka ce yau zan kwana uku a nan, zan kwana uku a can, wannan saboda kawai ba na juyawa ba ne, ba na kasuwanci ba ne, ba na haya ba ne, shari'a ba ta ce ka musu zakka. Amma duk abin da ka siye shi, gidaje uku ne babu na huɗu, da na haya, da na siyarwa, da wanda kake ciki da iyalinka. Wanda kake ciki da iyalinka ba za ka masa zakka ba. Wanda ka sa haya, duk kuɗin da ya tara sun kai nisabi ka dinga musu zakka. Wanda yake na siyarwa, da an yi ciniki abin da za ka ware fitarwa shine ka fitar da hakkin.
Wannan shine wato abin da malamai suka faɗa game da wani. Sannan zakka na abubuwa guda 10 da ake musu zakka, kowane yana da ka'idarsa. Akwai wanda nisabinsa shekara-shekara ne, sai shekara lalle nisabinsa. Akwai wanda nisabinsa duk sanda aka same shi ya kai nisabi, kamar kayan noma. In za ka yi noma sau 10, sau 100 ka girbe ya kai nisabi, to za ka yi zakka sau 100 a shekara. Akwai wanda shi kuma ka'idarsa ko ka same shi yau, ka mallake shi yau, yau za ka kuma 1 billion, $1 billion. To yau ɗin nan ina mai $1 billion, suna na mai kuɗi, kuma ko ba zakka a kaina yau. Hatta ya hula alaihi alhawl, har sai shekara ta zagayo ban cinye kuɗi. Idan kawai na kakkashe su, na yi sadaka, na yi kyauta, na yi masallatai, na yi makarantu, na taimaki marayu, na kaza, har suka kare kafin shekara ta zagayo. Kaga na mallaki $1 billion kuma na karar da ita kafin shekara ta kewayo, to kaga ba zakka a kaina, saboda sharadi na biyu shine almulkul tam wa nisabu tam wal hawlu tam. Sai an samu ukun nan. Cikakken nisabi daga kansa ake fara lissafi, cikakkiyar shekara sai ta cika, cikakken mulki. Sai wani ya ce mun ga 1 biliyan malam ka juya mun, ga 1 biliyan a hannuna, amma mutane za su ga bana zakka, saboda 1 biliyan ɗin nan ta waye? Ba tawa bace, kaga ba mulki. Ko kuma a 1 biliyan ɗin nan miliyan 10 ce kawai tawa a ciki ta dala, ragowar ta wani ce. To na tashi zakka iya wannan juzu'in nawa zan wa zakka, wancan shi kuma sai gaya masa yi wa nasa zakka a ci gaba da juyawa. So dole sai ka samu mallaka, kayanka ne ba na wani ba. Sannan na biyu sai shekara ta cika, na uku sai nisabi ya cika. Wannan shine sharaɗin da kusan malamai suka yi ittifaqi a kansa game da zakka. Kace ne?
Malam Allah ja zamaninka.
Amin.
Mu muna bin ka, muna ganin ka tun lokacin Malam Jafar. Allah ji kanshi.
Allahu akbar. Amin ya rabbi.
To,
Lallai wannan tsohon mabiyi.
muna nan.
Laccar da muka yi ta ƙarshe da Malam Jafar shekara ta 2007. Laccar da muka yi da shi ta ƙarshe ran Alhamis. Muka yi lacca washe garin Juma'a aka kashe shi. Sai laccar ƙarshe.
Allah ji kanshi.
2007.
Allah ji kanshi.
To Allah ya cika Malam Jafar. Kaga abin kirki da profesa yake gaya mana yanzu gashi ka tuno da shi ka masa addu'a. To shine amfanin ilimi.
Sannan kuma gashi nan Malam Albani shi ma an kashe shi.
Allah ya ji kan Malam Albani. Ina wayar gari sai kawai ni ne na fara zuwa a cikin duk malamai na Najeriya.
Na'am.
Lokacin da aka yi waya aka ce an abu nan Albani, na ɗauki ɗana da wani almajiri na da asusu ba muka tashi. Muna isa an gama masa wanka, ga matarsa ga shi ga ɗansa. Sai Daily Trust suka zo suka same ni, me za ku yi? Na ce mun bawa Allah. Amma dai masu son wanda suka kashe Albani da wanda suka kashe so suke da'awa ta tsaya. To ita da'awa ce ba za ta tsaya ba. So ko sun kashe mu wasu za su ɗora su ci gaba. Abin da na faɗa ke shine rubutun farko da aka fara.
To akwai masu cewa kaman yanzu ka bar wa'azin wato ahal sunna.
Eh.
Akwai masu cewa.
Ok, saboda an bani shugabancin Hizba.
Akwai masu cewa haka nan. Tunda kai da kanka kake nan muna
Eh, gaskiya ne. Eh, to ina ga tsaya ka ji. Ka san gwamnati yadda za mu zo nan sai da muka duba maslahar
Na'am.
cewa na farko kan mu yi wa'azi mu soki gwamnati, kan mu jawo muku wata rigima, kan mu faɗi wani abin da bai dace ba, kan mu soki wasu manufofi, saboda duk inda gwamnati ta aka yi taro tana sa security. Sai a ce wasu malamai sun zo daga Najeriya sun zuga wasu akan su yi abin da bai dace ba. Da ko ina na da ka'ida. In za ka shiga gwamnati ka ba da gudunmawa ta addinin musulunci, to za a haɗa ka aiki da mutane daban-daban. Waɗannan mutane daban-daban an haɗa ka ba ne.